Ramma.
Alhaji.
Mu yi gaba. Bayan no maula, to akwai kuma no ƙarya. Ka sa abin da ke faruwa?
Eh.
Duk wanda zai tuba ya zo wai wajen tuba wai yayi ƙarya yake tsammanin za a anshi tuba shi. Saboda haka abin da muke so, akwai doka, no ƙarya. Duk wanda zai tuba ya taubatan nasuha. In ka sake wurin tuba ka muka ji kana hada da ƙarya, wallahi sai mu mangare ka. Ka san da wannan magana, saurara ka ji.
To.
Bari ka ji ƙarye.
Na'am.
Ni ban taɓa jin abu mamaki irin wannan ba. Ai yadda aka ce no maula, to kuma no ƙarya. Yadda kake dan maula ɗin nan cikakke, Sardaunan maula su kutum, ka ce wai motar ka ta ƙone, bari dai mu shiga.
Ne saka motar da wane ne ya shiga, motar da wane ne ya shiga. Yi aiki dan Allah, wannan ba komai da Allah zai iya baka. Ina rantse muku da girman Allah, wallahi mota, gida, riga, duk abin da ka sani ne, wallahi baya ba da sha'awa, bai burge ni. Ba abin da ke faranta mun rai kamar a shirya aikin da'awa, aikin da'awa ya nasara. Su wayannan ba komai ba ne. Mota ta ta ƙone, jeep, za mu tafi wajen wa'azi Azare. Na rantse da girman Ubangiji, akan hanya motar ta ƙone. Kamin na isa garin na manta da mota ta ta ƙone. Na isa garin mutanen na mun jaje, wallahi na manta mai faru. In iya tunawa Allah bai ba da yi kuma da ƙone wata da sanda bacci ya kwashe da a cikin mota ba minti 10 ba. Wallahi na san mutane sama da uku huɗu mana Abdul Basir ya san wasu. Ku tambayi ana raba Ahmad Suleiman, sun kira ni don girman Allah ya tura musu don ba account za su ban kuɗi, sun ji abin da ya faru. Na ce ba shege da zan tura lamba account. Allah ya ɗaura min jarabawa ko ba wacce tafi ƙarfi na ba ne na ɗauka. Ran nan ina zaune sai ga shugaba ya kira ni. Wani bawan Allah ta hannun shugaba ya sai mota ta naira miliyan 100 ya bani kyauta. Motar sai da ta kusan wata ɗaya a gidan shugaban jira ɗauko ta ba. Ya ce ta tare masa hanya a fidda ita a je a kai ta gidana.
To no ƙarya. Farko ka mance kai kowane ne, wai kai ba kai ba ne kake tara matan mutane da mutane, har ma wani sunan shi Albani a wurin kana cewa kai kai ba hadisi kake so ba, kuɗi kuke so a tara.
Ƙwarai.
Saurara, ina gaman cewa yi. Bayan no maula haka kamance kuma no ƙarya. Da haka in tuba zaka yi dai kai tuba ta Allah, banda ƙarya kuma.
Gaskiya ne.
Kana ƙarya za mu ciwo kwalakka, banda ƙarya, no ƙarya. Saboda ai mun san duk maganganun da kuka yi na baya. Saboda haka duk wanda zai tuba ya tuba don Allah, ya tuba fi sabilillahi, ya ci gaba da wa'azi sumul qalau, kai ya hada da ƙarya.
Taubatan
Yana hadawa da ƙarya to akwai mangara.
Gaskiya ne.
Qur'ani ta yi tubu ila Allah taubatan nasuha. Tuba ake lafiyayyar tuba wadda ba ƙarya ciki. Yadda muka ce no maula, to kuma no ƙarya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ina ga kamance ne, bari a tuna maka abubuwan da kake wajen can da kake cewa za ku je wurin da'awa, ya ba da'awa bace, yawo ne na maula dai. Bari ka je yadda yake.
Abin ki tashi nan ki bayar. In ba ki zo da kuɗi ba, samu aro a wajen makwabciyar ki ki ba da kamin ki tashi. In kika koma gida kya biya ta. Nan baya duk ku je ku karɓo, kowa ya kawo. Na ga su shugaban malamai, ga kowa ya kawo. Kai Albani, ba hadisi ake so ba, kuɗi zaka kawo a yankin hadisi. Karka je kana ta jawo mutane hadisi. Detachment leader, ba shi ba muka yi mun yadda ba. Kowa alƙawarin da ta yi wa Allah kar ta saba. Kamin ki tashi nan ki bayar. In ba ki zo da kuɗi ba, samu aro a wajen makwabciyar ki ki ba da kamin ki tashi. In kika koma gida kya biya ta. Waɗanda ke waje duka ku tura ya gaji duk su je su karɓo fi sabilillahi.
Can cikin matan kenan. To yadda muka ce no maula no ƙarya, kai yanzu saboda Allah yadda kake zuwa ka turke matan mutane, duk wanda ya miƙe ka ce kuɗi za baka, kai ne zaka zo ka ce wai an baka mota miliyan 100 ka ki zuwa ka asa. Kai zaka zo ka ce motar ka ta ƙone, wai nan take ka mance garin da za ku wazan, wai kuna zuwa ana taima jajen, kai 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 wai ka kasa tunowa. Ya ce ya iya ya tuno, Allah bai bashi iko abin da ya tuno cewa motar shi ta ƙone ba bisa hanya fa. Yanzu da Allah ƙaryar da me zai hana ita ma in za ku yi da Allah ku riƙa koyo? Ai akwai ƙaryar da duk ko yaro kana yi wallahi san ƙarya kake.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Ya kamata in ma wata ƙaryar za ka yi ta ka fara nazari tukun. Da haka in tuba za ku yi, ai tuba ta fi sabila, ka a riƙa haɗowa da ƙarya. Yanzu muna maraba da ku, za a anshi tuba ku. Duk wanda ya san ya daina maula, ya daina zuwa yayi wannan kulle-kullen da kuke mana na sharri, duka kun dawo kuna so a tafi ku yi naku mu yi namu, kowa ya abin da ya gane. Ku daina kafirta 'yan ɗariƙa, ku daina kafirta mu masu bin Ƙur'ani, ku daina kafirta 'yan Shi'a, kowa ya je ya yi nasa, ku daina tsokana Kiristoci, shikenan sai ku zo ku yi da'awa ta fi sabila, amma ka a riƙa haɗawa da ƙarya.
Gaskiya ne.
No maula kuma no ƙarya.
No ƙarya.
Wannan tabbatar da wannan ajanda ce, no maula kuma no ƙarya. In za ka tuba, ka sake ka hada da ƙarya. Kana hada da ƙarya, Allah za mu ci dununka da hujja, saboda duk maganganun da kuka suna nan. Saboda haka tunda mun lura daga cikin ku akwai wanda sun yi nadama abin da suka yi baya, to wallahi muna maraba da tuban ku, amma no ƙarya.
Gaskiya ne.
Dan kana so yanzu ka wanke kanka, ka nuna kai mutumin kirki ne, ka manta duk kasasuwan da kai na maula da na barkwanci duk suna nan, da na sharrukan da kai mai ɗariƙa da komai duk suna nan aje. Yanzu kana so ka shiga bultu ma ka gwada ba ma kai ba ne kenan.
Haka ne.
Ya ɗauka ba mu gane shi, mun gane ka ai.